To wannan juyin mulki da aka yi, to Allah sa mu ce Allah sa kashe zama alheri, Allah man canji mai kyau.
Gaskiya haka shine mafita da mu wata kuma Allah dora mana wanda zai mana adalci ko mu ya sabko kuma mu samu rahusa.
Mu wannan batu na juyin mulki, saboda Allah ba mu ji ba daɗin shi, saboda abin da ya sa ba mu ji ba daɗin shi, mun gani a baya duka juyin mulki da ake yi, mu dai bai kama na baɗa mai ido, saboda inda juyin mulki ci gaba ne, yanzu da a ƙasashen duniya da mu ne na holko-holkon a ci gaba. Ba mu dai wannan abun gaskiya a mu dai duk mai kishin ƙasa wannan abun bai yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya zaba mana mafi alheri. Wannan su ma 'yan Nijar ne suka karɓi ƙasa. Kenan sai mu yi fatan Allah Ubangiji abinda muke so ya tilasa su su mana aiki. Laihin shugabanni ne da suke takura al'ummarsu.
A to mu dai wannan abun tunda Allah ya kaddara, ba abun da za mu fata Ubangiji Allah ya sa haka din ya shi ya zama alheri. Kuma dama ka san kukan talaka yayi wa ƙasa, babu abun da a ci gaba. Kai yanzu kai duk ma in za ka saya, in kai ba dan tarayya ba ne, ba a baka alakon. In ka gana baka kaya kawai ku yan tarayya ne. Mu ma wannan abu wallahi ta mana daidai.
Wallahi mu dai wannan abin da aka mana ko ɗaya ba mu ji daɗin shi ba. Allah ne ya sa shi ya alheri.